Rahotanni dai sun bayyana cewa matar mai suna Firdausu Musa, 'yar shekaru 28 a duniya, da kuma 'ya'yanta guda uku sun samu mugan raunuka ta hanyar ƙuna bayan da uwar gidan nata mai suna Maryam Muhammad, wadda ake zargin ita ce ta zuba fetur kana ta banka wuta a lokacin da 'ya'yan amaryar ke kwance a ɗaki. Al'amarin dai da ya faru a daren Litinin ɗinnan da ta gabata a unguwar Mangwarori da ke yankin Hotoro 'Yan Dodo a nan Kano, ya jefa al'ummar yankin cikin rudani har da fargaba da damuwa. Khadija Ya'u mai shekaru 7 a duniya. Al'amarin da daga bisani makwabta suka shigo a guje domin dai kawo ɗauki, sakamakon ihun da Firdausu Musa ta fito ƙofar gida na yi a lokacin da ta yi iya ƙoƙarinta domin kwaso 'ya'yan nata daga ɗaki. Kamar da yadda wata makwabciyar ke cewa.
To, a zahirin gaskiya mu dai abin da muka sani, muka tabbatar, muka gani wa idonmu, abubuwa ne da muka gani ranar Litinin da daddare kenan. Kawai muna cikin gida sai muka ji ihun ma amarya kenan, ta fito tana ikirarin a taimaka mata, a taimaka mata. Fitowar da muka kenan muka gani ta ɗauko yaro daga cikin gidan ta wullo shi waje, wuta na cin jikinsa. Ita mai ta ƙara koma ta ɗauko macen ta ƙara wullo ta.
Su biyu ne?
Su biyu ne yaran. Suna kwance a ƙofar ɗaki. A yadda muka ji lokacin da muke fitowa muke tambayar ta me yake faruwa, sai take cewa sun yi cacar baki ne da ita, sai ta ce ta gaji da jin wannan abu, bari ta shige ɗaki.
Dama suna samun matsala.
Matsala tun da aka kawo ta ba. To sai suka sai ta ce bari ita ta shige ɗaki. Tana shiga ɗaki ta kwantar da yaranta guda biyu a ƙofar ɗaki. To shi kuma sai mijin sai ya ce shi ma bari ya bi ta ɗakin. Ta ce ita ba ta iya.
Uwar gidan kenan?
Amarya. Amarya. Sai suka bar uwar gida a tsakar gida. To suna shiga haka, sai ita kuma amaryar da ta shiga ɗaki, mijin ya bi ta a baya kawai, sai ita kuma ta ɗauko fetur ɗin sai ta watsa musu. Kin ga ya Uwar gida.
Amarya kenan? Uwar gida ce ta watsa Amarya.
Ita uwar gida. Kwarai, ita ce ta watsa mata fetur. Tana watsawa a cikin ƙofar ɗaki. Kin ga yara guda biyu suna ƙofar ɗaki kwanciyar zafi. To yaran da ike da tabarma a jiki a ta kwantar da su. Te ta tana banka sai ɗauko ashana ta jefa musu. Jefa wadda za su yi baki ɗaya sai wuta ta kama. Kin ga a ƙofar ɗaki ne, tunda watsawa ta iya gurin ne za ta samu.
Ita amaryar Yaranta ne guda biyu?
Yaranta biyu, agola ne ta zo da su guda biyu. Tana zuwa ga baki ɗaya kin ga wuta ta kama, tana abu sai ta janyo su ƙofa. Ƙofar da ta janyo sai ita kuma ta dinga fitowa, ta fito da suka samu suka janwa yawwa sai suka janyo ƙofa suka buɗe.
Tana fito da yaranta.
Suna buɗewa sai suka fito a guje. Sai ta koma ta je ta ɗauko yaron, yarinya namiji ta fara ɗaukowa, ta wullo shi, ta ƙara koma ta ɗauko shi.
Ɗauko.
Ihun da ta kurmama, mu muna kwance ga baki ɗaya sai muka zo muka ga yaro wuta tana cin jikinsa.
Sai
To dai gaskiya a lokacin aka yi ta fama dai, aka yi ta faman a yage masa kayan, aka sai aka kashe masa wuta.
Ƙoƙarin a yage mai kaya ko a kashe mai wuta.
Yawwa. Da aka kashe wutar aka zo aka ciccire masa kayan jikinsa tukunna. Da kana aka yi sauri aka kirawo yara, aka zo aka tafi aka kai su asibiti. Tunda a zahirin gaskiya yarinyar macen gabaki ɗaya ilahirin bayanta da ina ɗinta duk ya ƙone, shi namijin amma ya fi jin jiki gaskiya.
Shi ma ɗaya daga mazauna unguwar wanda ya taimaka wajen miƙa Firdausu Musa da kuma 'ya'yan nata asibiti a wancan dare, ya yi ƙarin haske dangane da abin da idanuwansa suka gane masa.
Nan Hotoro, 'Yan Dodo, Mangwarori. Kamar dai wajen 12 ne, ƙarfe 12 haka.
Na rana kuna?
Na dare. Mu mun ji ihu daga muna cikin gida muna kwakwance, sai muka fito, sai muka ga ƙofar gidan, sai muka ga matar ta fito tana ihu a taimako, taimako. A shi wai kishiyar ce nan ta rufe ƙofa ta watsa musu fetur ta sa ashana ta cinna musu ta shine da ƙyar suka samu suka buɗe ƙofar. Lokacin samu aka yi dai aka yi taimako, aka je aka ɗauko abin hawa, aka samu yaran su da yake sun ƙoƙƙone a jiki, shine aka muka kai su asibiti.
Nawa ne suka ƙone?
Mutum huɗu ne, shi da mijin ya ƙone a ƙafa, sai wani ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 3 wanda shi duka jikinsa ma duk ya ƙoƙƙone gaskiya, sai matar da ta ƙone a hannu, wata yarinya ta ƙone a ƙafa da baya kuma da kanta. Dama shekarar tun kafin abin ranar abin da ya faru ta fito tana cewa ita gidansu za su, amarya kenan wacce aka yi wa abin, ta fito suna rigima da kishiyar suna wannan hannu na ɗauko kwaɗo ma na bata ta rufe ƙofar ɗakin da ta ce za ta tafi gida. Shine ranar da abin da ya faru, kuma ranar da abin ya faru sai ta dawo. To mu saboda wannan in mutane kaga ni ba ta mai gidan nake ba, ta a taimakawa yaran nake, gaskiya ban kula da wannan sakabtin mai gidan ba. Amma shi ma gaskiya mai gidan bai kyauta. Saboda ɓangaren lokacin da ake cikin ɗauko abin hawa, shi yana da abin hawa a cikin gidan ya fito da shi a dai sau ne.
Amma aka yi aka yi da shi ya fito, ya shigewa gida ma ya rufe ƙofa ya ƙi fitowa.
Amma daga bisani kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kano CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa irin wannan ganganci da mutane ke yi da sunan cewa wai bai shafe ni ba, ko kaɗan babu wayewa a ciki. A duk lokacin da kaga abin da baka yadda da shi ba, kai gaggawar sanar da 'yan sanda.
Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta sami kira akan cewa wata mata mai suna Maryam Usman, 'yar kimanin shekaru 32, da ke unguwar Mangwarori Mariri a nan Kano, ana zarginta da sanya wuta a ɗakin kishiyarta mai suna Firdausu Saminu, 'yar kimanin shekaru 40. A ta dalilin haka 'yan sanda sun je gidan da gaggawa, inda suka samu mutane guda huɗu a cikin wannan wuta. Akwai ita Firdausu Saminu ɗin, sai kuma 'ya'yanta guda biyu, Ismail Saminu ɗan kimanin shekaru 3, sai Khadija Saminu 'yar kimanin shekaru 5, da kuma mijinta Saminu Miko. Gaba ɗayansu an garzaya da su asibitin Sasunusu da ke nan cikin garin Kano, inda kuma aka kwantar da su. Yanzu haka ita wannan da ake zargi da aikata aika-aika mai suna Maryam Usman tana hannun 'yan sanda, wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ya ba da umarni an dawo da wannan bincike babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai domin ci gaba da binciken. A tambayoyi da aka yi mata na farko, ta tabbatar da cewa ita ta sa fetur ta zuba musu wannan wuta. Haka zalika kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya yi duba ga wannan abun mara kyau da ta yi, wanda kuma abu ne na rashin imani, wanda kuma duk wanda ya gani ya san cewa wannan bata kyauta ba. A saboda haka da zarar an kammala binciken za a gurfanar da ita a gaban kotu. Za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma, musamman duk inda aka ga akwai matsaloli a cikin gida irin waɗannan, abin da ya kamata manya su shiga, iyaye ko kuma malamai, don ganin cewa an magance duk wani yunkuri na faruwar irin waɗannan abubuwa. Duk gidajen kuma da aka san cewa akan sami irin waɗannan faɗace-faɗace na cikin gida, ba fa shiru za a yi ba, a yi ƙoƙari a sanarwa 'yan sanda ko kuma a sanarwa da manya a unguwa ko malamai na unguwa ko kuma hukumomin da suka kamata don ganin cewa an magance waɗannan abubuwa. Ana kiran ga al'umma su daina ɗaukar doka a hannu. Duk wanda yake da wani abu da yake zargin an masa, kada ya ce zai ɗau fansa ta wannan hanyoyi ko wani abu makamancin haka, ya yi ƙoƙari ya sanar da hukuma domin ɗaukar matakin da ya kamata, sannan kuma a ci gaba da kula. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano aikinta shine kare rayuka, lafiya da kuma dukiyoyin al'umma. Saboda haka ana kira ga al'umma, duk inda suka ga wani hanzari ko motsi wanda ba su yarda da shi ba ko kuma akwai zargi, kada a yi shiru, a yi ƙoƙari a sanar a police station da ke kusa ko kuma a kirawo lambobin waya a nan jihar Kano kamar haka: 08032419754, sai 08123821575, sai 09029292926.